Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa mutanen duniya. Muna kowa fatan alheri da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Wa qala ta'ala: huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran qaddarahu manazila ta'lamu ayata sina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Barkamu da wannan rana, barkamu da sake saduwa a cikin wannan rana mai taron albarka, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Muna kamun karatu a cikin wannan makaranta mai suna Siraji Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a nan alamar ƙararrawa shi sai baka dama in muka sake sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma zo zuwa gare ki cikin yadda Allah. Wannan rana mai tarin albarka wacce a duk sati in Allah ya kai mu da lafiya muna kamo karatu na ɓangaren abin da ya shafi ilimin taurari, ilimin hisabi da kuma ilimin falakiya da sauran falakai da sauran ilimin taurari na kowanne irin abu. In dai Allah ba mu sa'a muna kawo shi. Muna ci gaba da cikin ilmul huruf. A wannan bai bibiye mu ba, ba za ka fahimci me muke faɗa ba, sai wannan ya bibiye mu a baya sannan zai san me muke faɗa. Wannan ilimi shine ilmul huruf. Kuma mun ba da alƙawari cewa insha Allah a yau in dai Allah ba mu dama za mu kawo wannan hanyar da mutum yake bi ya haɗa sunansa wanne ya dace da shi. A wancan lokacin mun faɗi abin da mutum mai iska zai faɗa, wato mutumin da yake nari zai yi aiki da abubuwan da ya shafi lalacewa harkoki. Yau kuma za mu faɗi mai nari, ma'i da turabi, wanne irin abu za su yi su ma a biyo mun Allah da za mu samu, wato za mu faɗi abin da za su yi cikin yadda Allah. A yau, kamar ina muka faɗa ɗin nan, in mutum ya buga sunansa ya ga nari ya fi yawa, to mun faɗi hayaƙi da mutum zai aiki da shi. In mutum ya buga sunansa ya ga hawa'i ya fi yawa, mun faɗa abin da mutum zai aiki da shi. To in mutum ya ga ma'i ya fi yawa da ko turabi ya fi yawa a cikin wannan adadin sunan nashi, to yanzu ga abin da za mu faɗa in Allah da shi ne karatun da za mu yi a ƙarshen karatu in Allah yadda. Idan ka samu kuma wani zai ce to ya buga nari da hawa, nari yana da adadi kaza, ma'ana darajar nari da darajar hawa'i ya yi daidai, to wanne zai ɗauka? Sai aka ce to abin da mu faɗa ba, ka duba sunan naka, jerin sunan, wannan harufa ne suka fi yawa na ma'ana ba wai adadin harafin ba, a'a, wannan harufa ne suka maimaitu. Idan nari ya fi maimaitu, misali a ce nari ka samu 50 adadinsa da kaɗa, hawa'i ka samu adadi 50, shauran kuma shauran bai kai haka ba, to sai ka duba tunda nari da hawa'i ya daidaita, to ka duba wannan harufan ne ya fi yawa a ciki, harufan nari ya maimaitu da yawa a ciki ko harufan turabi ko harufan hawa'i, in ya daidai kenan, in bai daidai ba kuma dama ga abin da zaka ɗauka kenan. Muka ce za mu yi karatu akan idan so samu a cikin haruffa akwai abin da ake dubawa tsakanin kai da matarka ko kuma wacce za ka aura. Shi wannan ba magana buɗi yake ko arziki ba, a'a, magana zaman lafiya. In ka ga mace tana namijinta yana juya ta, ka ji mutum an ce mai mijinta ce, wani ga kuɗi amma kuma matar tana juya shi, wani ga karatu matar tana juya shi. Me ya kawo haka? Na farko asiri yana kawo haka, tabbas asiri, mace ta yi wa mijinta asiri ta mallake ta mai haka yana kawo haka. Amma matuƙar ba komai a ciki, to harufan da ke sunanka da sunana da sunanta da sunan waye shi ma yana kawo haka. A ƙa'ida karatun yau shine mazajen harufa da matayen harufa. A wancan satin mun ce nari da hawa'i, nari su ne mazajen harufa, hawa'i mazajen harufa. Nari, alif, ha babba, ɗamul hannu, mi'ara, fa, shin mai ruwa, zal, mazajen harufa ne, nari ne. A wato hawa'i su ne jin ƙarami, zaira, kaulasan, sun, fa, a face wannan ko? A wannan ƙwai ruwa ne da ca da kuma zamul hannu. Wayannan su ne a guda biyun nan su ne mazajen harufa. Matayen harufa ba da wau, ba wayanu satazu da hala'u rakagu, wayannan su ne matayen harufa. A cikin mazaje da mataye Allah ya halitta jinsi biyu ne nan. Kalaka ka ina wa ice ya wato ya halicci namiji da mace. A ƙa'ida abin da ake so a samu a cikin harufa ma akwai mazaje akwai mata. Ana so a samu namiji da ɗabi'ar namiji. In aka samu namiji da irin jikin mata akwai matsala. Me yake kawowa kaga namiji sakatoto da shi? Ga namiji iya namiji sunansa Aminu ko Kabiru, amma kuma za a ga jikinsa ba laka, sakatoto haka, mutum da yake wani bai da wani kuzari. Me yake kawo wannan? Mafi yawanci, mafi kaso 90 a cikin 100 a cikin sunan da aka samai ne. Mun faɗa mun ce ya kamata in za ka samu suna, ka samu idan namiji ɗanka aka haifa, ka samu sunan a cikin mazajen sunaye, Ka samu wannan nari da hawa'i ya fi yawa a cikin sunayen. Nari da hawa'i ya fi yawa a cikin sunayen, in so samu ne, in kana so ɗanka ya zama jarumi, gwarzo. Mu ɗauki a duk sunaye da kasan, amma in ba haka ba, in ka samu sunayen da mata ya fi yawa, to za ka zo ka jaja ɗanka, ɗanka ba zai zama mutum mai kuzari. Ana son namiji ya zama ƙayyiman bi harkatihi, mutum ne mai tsayuwa akan harkokinsa, mutum ne jarumi, sadauki, wanda baya jin tsoron ko'ina, zai kuma yana takatsantsan akan rayuwa. Kuma to ana so a samu mazajen harufa su fi yawa a cikin sunan. In za ka sa wa ɗanka, ya kasance mazajen harufa, ma'ana nari ya fi yawa. Mu ɗauki kamar Misibahu, haka ake rubuta Misibahu misali. Misibahu, kaga wannan Misibahu, wannan namiji ne, wannan mace ne, wannan mace ne, wannan ma mace ne. A cikin Misibahu za mu ce matayen harufa sun fi yawa. Harufa biyar ne da Misibahu, mata guda uku ne, maza guda biyu. Kaga ba haka aka so. Misali, in so samu ne, ɗanka ba wanne yake so ya zama ba. Idan aka samu Kabiru, Kabiru, haka ake ta Kabiru. Kabiru kaulasan wannan namiji ne, wannan ba mace ne, wannan mace ne, wannan ma mace ne. Shi ma an so samu irin wannan mutanen lako-lako ba za su yi abin da ake buƙata ba. Idan aka sami kamar Mustapha, Mustapha shi kuma menene? Wannan nari ne, wannan namiji, wannan mace, wannan namiji, wannan namiji. Kaga an samu mazaje guda uku, mata biyu. Kaga wannan sunan yayi daidai. In aka samu kamar Aminu, Aminu, wannan namiji, wannan namiji, wannan mace, wannan mace. To kaga wannan ba damuwa ba ne ba. In aka samu mazaje biyu, to wannan kamar ka daidaita mai ɗabi'arsa ne, ka ce wataran ya zama mutum ne mai haƙuri da yawa ko kuma mai sakaki, wani lokacin kuma ya yi abin da ya shafi wannan. To haka ake duba sunan mazaje da mataye. Idan kuma sunan mace ne fa, wanda suna aka fi so a samu a jikin mace? Su kuma so ake a samu matayen suna su fi yawa. Kamar Amina, in aka samu kamar Amina, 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 kaga wannan nari ne, wannan namiji ne, namiji ɗaya, biyu, uku. Kaga anan kuma mace ce za ta zama mace wacce take kamar ƙarfinta ya fi yawa, mazajen harufa sun fi yawa, ƙahariya za ta fi yawa a cikin sunanta. In aka sami a Zainab, wannan namiji, a wannan mace, wannan mace, wannan mace, wannan mace. Kaga Zainab za ka samu mace ce, ɗabi'arta a cikin kashin 100 na mutanen suna mai suna Zainab, kashi 90 za ga haƙuri, juriya, sauƙin hali, sanyi, tausayi, biyayya, bin komai a sannu a sannu ya fi yawa, saboda matayen harufa su ne suka cinye wannan suna. Sannan akwai Fadima, Fadimatu, kaga ita sunanta din mazaje ne. To wannan kam sai dai haƙuri, sai dai abin da hali. Ita Fatima gaskiya sai wannan, sai abin da hali, matan harufa, wato mazajen harufa sun fi yawa a cikin sunanta. Da haka in za ka sa ɗanka, ka ɗauki suna, in mace ce, ka ɗauki sunan da ma iya, wato matayen harufa suka fi yawa. Za ka ce ka mai ita mace, dama mace ba a santa da ƙahariya da takura da kaza da kaza ba. Namiji shi aka sani da wannan. In namiji ka haifa, ka duba harufan nan ka gani wanne ne mazajen harufa suka fi yawa, ka sa wa ɗanka. Idan mace aka haifa, wanne ne matayen harufa suka fi yawa, ka sa wa ƴarka. Idan aka samu mata, idan ka haifi ya, in ka haifi mata aka samu matayen harufa, to kaga haka ake so. In aka haifi a namiji aka sa mai harufan, to wannan kaga shi ne nan. To idan muka je gaba kuma, ya za a yi namiji? Kamar inda muka faɗa, tunda an fi so namiji a samu mazajen harufa, nari da hawa'i ya fi yawa a cikin sunansa, mace a samu matan harufa su fi yawa. To idan aka ce in za ka auri mace, ko kuma in za ka mamala da wata mace, idan baka so ta raina ka, ko kuma baka so ta samu nasara a kanka, ko baka so ta samu iko a kanka, shi wannan ba magana buɗi yake ba, a'a, layin buɗi daban, arziki daban, wancan wani layi ne mun yi shi a baya. Wannan yana magana akan zamantakewa ne da kullum. Waye zai wakilci gidan? Waye zai juya gidan? Za a ga namiji da mata huɗu, amma za a ga ɗaya ta fi juya gidan, kuma ba ita ce uwar gida ba, kuma ba a ta mai ba. Me yasa haka? A cikin suna ne mafi yawanci mun ce akwai asiri yana kawo wannan. Ko da sunan mace ba daidai haka yake, amma asiri yana ja wannan, wannan addu'a ce.
Amma mafi yawanci suna, in dai ba komai, to suna ne yake canza wannan abun. Za a ga sunan mace, a so samu ka samu macen da in mace za ka aura, bayan an yi komai, to kuma ka duba gani sunanta da naka waye zai fi ƙarfin wani. Misali aka samu Aisha, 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 haka ake ta Aisha. Wannan namiji, wannan mace, wannan namiji, wannan namiji, wannan ma namiji, wannan ma namiji. Kaga mafi yawanci sunanta menene? Mafi yawanci yasa mafi yawancin masu wannan sunan suke juya maza. Kashi 80 a cikin 100 sukan juya maza, saboda ba kowanne namiji ba ne wannan sunan.
Ko ba komai, ko ba ka da matsalar iska, ka yi, za ka taimaki kanka da rayuwarka, a harkokinka za su ci gaba, wannan za su buɗe in Allah da duka abubuwan da aka taro ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. A sati mai zuwa za mu yi karatu akan karatuka masu ƙarfi insha Allah.